Zagaye na 15. Idan mutane suka ji mun ce zagaye na 15, wato canjin makamai na 15, dare kuma na huɗu kenan, na biyar kenan, inda Jamhuriyar Musulunci ta fitar da ballistic hypersonic missile. Yau hypersonic ta fito da shi, inda yanzu haka tana nan tana bambama Ramallah da kuma Kiriya da kuma Haifa da kuma kudancin Jerusalem. Yanzu haka dai kayan Jamhuriyar Musulunci cikin daren nan yana nan yana ta fafata, yana ta zubar da su gabaki an ce suna nan suna ta zubar da benaye da kuma gurare masu muhimmanci, a inda Jamhuriyar Musulunci ta turfafi babbar helkwata ta tsaro ta ƙasar mamaya kenan, inda a yanzu haka ba makamai ne suke zuba a cikin daren nan. Ba zan yi sa muku hoto ko kuma bidiyo ba, saboda na yi bidiyo kusan guda uku sun rufe min, kuma na fahimci bidiyo a fotuna da nake sawa ne yake kawo matsala. Zan dinga kawo muku labarai domin ku ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu nasara, kuma Ubangiji Allah ya kare Jamhuriyar Musulunci. A inda ƙasashe dubunnai, kuma ce ɗaruruwan ƙasashe, ita kanta ƙasar American ɗin da kuma ƙasar mamaya da kuma hannayensu waɗanda suke amfani da su suke ta kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa da jiragen ruwa a ɓangaren Tehran kenan, inda Jamhuriyar Musulunci tana nan tana iya bakin ƙoƙarin ta wajen kakkaɓe wasu, amma fa akwai wasu da suke faɗawa, kuma mafi akasari sun faɗawa ne kan talakawa, wato ko akan hanya ko kuma kan talakawa. Idan suka tabbatar da cewa wajen rundunonin tsaron Jamhuriyar Musulunci ba zai haru ba, wato kamar iya defense wajen manya-manyan bara ɗinsu ba zai haru ba, to idan suka ga alamun cewa ba zai haru ba, suka yi hari wajen talakawa, wanda ana samun rashin rayuka daga cikin ɓangaren Tehran kenan. Amma wannan ba wani abun ba ne, sai dai a ci gaba da addu'a. Amma dai a zahirin gaskiya mu muke yin nasara ba kakkautawa, mu muke yin nasara ta kowane ɓangare. A yanzu dai haka babban birnin Isra'ila, wato babban birnin ƙasar mamaya, ko kuma ce ƙasar mamaya a kanta, yanda kuka san rariya haka ta koma, dukkan makaman Jamhuriyar Musulunci ne yake zuba a duk inda ta ga dama. A ci gaba da addu'a.
Assalamu alaikum. Wato bisa ga dukkan alamu an samu an naɗa ko kuma an zaɓi sabon supreme leader na ƙasar Iran, wato khalifa na Imam Hussein Khamenei wanda ya rasu kwanan nan. A matsayin shi na supreme leader na ƙasar Iran, wato dole a samu wanda zai mai gurbinsa. Dama akwai matakai da ake ɗauka kafin a zaɓi sabon supreme leader. Kamar yadda aka sani, akwai kwamiti da ake cewa Assembly of Experts, wato wani ƙungiya ne ko kuma kwamiti na masana ko kuma na ƙwararru, su ne Assembly of Experts, su 88 ne wanda suke zama a wani gari na wani mai ɗumbin tarihi na addini a ƙasar Iran wanda ake cewa Qom. Za ku ji ana yawan faɗin Qom, gari ne wanda ke Islamic Center ne na ƙasar Iran, kuma a nan makarantu suke da kuma wajen tsangaya na karatu. Yawanci duk manyan mutanen Iran, clerics, duk a nan suka gama. To za a zo wurin, za a zauna, su wannan ƙwararru su 88 ɗin za su zaɓi wanda zai zama supreme leader na gaba. To an riga an yi wannan, wanda ke yanzu haka ɗansa na biyu wa Mujtaba Hussein Khamenei shine supreme leader, wanda ke dama ana ta tunanin shi zai maye gurbinsa ko kuma shi zai gaje shi. An daɗe ana wani tunanin saboda kusanci, ganin yadda kusanci, ba fa shine ɗansa na farko ba, shi ɗansa ɗan shi ɗansa na biyu. Shi ɗansa na farko wato malami ne na addini wanda kusan rayuwarsa a can Qom yake, da yana zirga-zirga tsakanin Qom da Mashhad, mahaifarsa kenan, wanda yake shine babban ɗan wato Imam Khomeini, shi ake cewa Mustapha Hussein Khamenei. Shi kuma wannan Mujtaba Hussein Khamenei shine ɗansa na biyu. Yanzu shine supreme leader, shi aka zaɓa a Qom, duk da ba a inda aka saba zama a zaɓe shi ba ne, wanda yake tuni har Isra'il sun samu labari za a yi wannan zaɓe a yau, sun tafi sun kai hari a wannan wuri, amma aka yi musu basaja a inda aka je aka yi zaman aka yi wannan zaɓe ɗin, ba wurin da suka je suka kai attack ba ne. So wannan abu da ya faru kenan, da ke yanzu haka ta tabbata shi Mujtaba shine supreme leader, shine supreme leader na uku. Akwai na farko a Ayatollah Ruhollah Khomeini, akwai na biyu a Imam Hussein Khamenei, yanzu akwai na uku shine. Wato duk da dai akwai an so a samu mabambanta abu a lokacin da akwai mutane biyu, akwai shi ɗansa ɗin shi Mujtaba, akwai kuma Sadiq Larijani. Sadiq Larijani wani makusanci ne ga shi Imam Hussein Khamenei, wato ya taɓa riƙe shugaban shari'a na ƙasar Iran, sannan kuma yanzu haka shine shugaban Expediency Council na ƙasar Iran, wato shine chairman mai wato wanzar da duk wani matsala na siyasa da na matsala na addini a ƙasar Iran. Shi Sadiq Larijani shine shugaban wurin. Ana tunanin shi za a zaɓa To amma kuma abin ya faɗa kan ɗansa na biyu yanzu, shine Supreme Leader Mujtaba Hussein Khamenei. Mujtaba Hussein Khamenei an haife shi 1969 a Mashhad, inda aka haifi babansa kenan. A nan ya girma ya taso, sannan ya tafi Qom, a nan ya karatunsa wato tun daga low level zuwa high level. Sannan ya kuma yi karatu a hannun babansa. Ya karatu sosai a nan a Qom, a seminary, wajen da ake wato tsangaya-tsangaya na karatu a nan gurin, a inda a nan ya gama. Sannan kuma ya zo ya daga nan ya lokacin da ake yaƙin Iran da Iraq na 1981 zuwa 1988, amma shi sai tara a 1987, saboda shi kaga an haife shi a 1969, so a lokacin yana ɗan ƙarami. Amma a 1967 ba ya kawo girma, ya tafi shi ma filin daga, an yi yaƙi da shi har aka zo aka gama yaƙi ɗin. Bayan ya gama, ya zo ya riƙe Basij lokacin a ƙirƙire ta na ƙwarya-ƙwarya. Daga nan kuma ya riƙa tafiya da babansa suna gudanar da harkoki na wato shugabanci na ƙasar Iran. Ya san wato duk lugogin shugabanci na ƙasar Iran, wataƙila shi yasa suka zaɓe shi. A wanda ke ana tunanin shi wannan Sadiq Larijani ɗin shi za a zaɓa, tun da shi babansa bai bar Sallohun a bai sa ɗansa a ciki ba. Akwai mutane da ya sa, akwai shi Sadiq ɗin Larijani, akwai kuma wasu wanda aka kashe a wannan attack ɗin da aka kai na kwanan nan. Za ku ji shi Donald Trump yana cewa, yan jarida suna tambayan shi, to kai ka kashe, kun kashe supreme leader, kuna da wanda kuke a zuciyanku wanda kuke so ya taking over? Sai ce su ma wanda suke so su yi taking over ɗin duk sun mutu tare da shi Khamenei a ciki, da na biyun da na uku da sauransu. Saboda haka su yanzu ba su da wani abin nan. To wannan dai shine ya wato ɗansa na biyu wanda yake makusanci ne gare shi. Ɗansa na farko, kamar na ga muku, malami ne shi, kullum yana Qom yana karatu a tsangaya na karatu na addinin Islam da sauransu. Wanda yake yanzu abin da ke faruwa kenan. Shi wato Mujtaba Hussein Khamenei, ba da bayan harkoki na shugabanci na ƙasar Iran da kuma tafiya da babansa, kusanci da babansa, yana kuma harkan business, yana da business, yana businessman ne da sauransu. Yana da 'ya'ya guda uku a yanzu haka. So wannan shine wanda yake development da aka samu, wanda yake yanzu dama ba a so a bar wato vacancy a shugabanci, a bar shi vacant, za a samu communication problem. Wanda yake kuna gani nan da nan bayan an kau da shi Imam Khamenei, aka yi maza aka naɗa kwamiti na mutane uku wanda su za su ɗau ragama ƙasar Iran. To amma inda ka sa mutum uku su shugabanci ƙasa, kasa akwai matsala. Wannan aka sa akwai shugaban ƙasa Masoud Pezeshkian, akwai kuma shugaban shari'a na ƙasar na yanzu, shugaban shari'a na ƙasar Iran, wato Gholam Hussein Mohseni, sannan kuma akwai shi wato Ali Reza Arafi, shi kuma wakili na musamman na Assembly of Experts, su ukun nan. To yanzu dai an raba gaddama. Shi Mujtaba Hussein Khamenei, a ɗan shekara 56, a haife shi a 1969, shine shekara 56 yanzu haka. Wato matashi ne, sannan kuma wato ya yi karatu sosai, kuma mutum ne shi ma yana da principle, yana highly principle da sauransu. To wannan shine abin da ya faru a ɗazu-ɗazun nan. Allah sa a dace.